Sunana Ibrahim, an yi kirana da Sahihi. Ni na hito daga Kebbi State, wanda Koko da Local Government, amma ina cikin garin Koko, unguwar Sabon Gari Illela. Sai kuma dangance ga abin da ya shahi yanayin kasuwanci. Da farko dai na hito daga Goma a can na fara kasuwa na, amma sanadin zamantakewa na abokanan kasuwanci, muna haɗuwa da su 'yan nan Ilesha. Idan mun je sayan kaya, muna iya haɗuwa da su Sokoto, kamar yadda shi wanda ya fara magana ya ambata, ko mu haɗu Gombe. Ta sanadiyya haka nan, yanayin tattaunawa da muke da su abin da ya shafi sha'anin kasuwar su ta nan, sai ni shawar dawowa nan da kasuwanci na don ganin cewa a amfanar da ake yi kasuwa ta nan ta ya can inda fara zama. A sannu a hankali sai na kwashe na na dawo nan ina gabatar da kasuwanci na. Alhamdulillah, shukuran lafaran mun ga haske, kamar yadda shi wanda ya fara magana, shugaba Alhaji Sani Sokoto Kwari, ya yi bayani. Ba abin da za mu ce sai dai mawa Allah godiya. Kayan mu shugabanni da dama sun zauna wannan kasuwa mai albarka, sun ci gaba, sun amfana. Kuma yanzu ma in mutum ya ce yana haɗuwa da ƙalubale abin da ya shafi sha'ani na kasuwa, to bai gode ma Allah ba.
Yanzu ya sunan wannan kasuwa taku, kuma wani irin nau'in wake kuka fi sauke a wannan kasuwa taku?
Sunan kasuwar mu Sabo Ilesha, haka a sunanta. Kuma waken da muka yi ce mai cin kalar waken Gombe shine nan yanzu haka. Kuma mun yi fitowa da shi a Dukku Local Government, cikin garin Dukku. Don insha Allah sati duk na Allah, gobe Laraba kenan, gobe ne kasuwa. To a duk sati aƙalla, yanzu ma da ba kaka ba, wake ya ja baya, a lalace ba a yi ba, muna sauke tirela uku in sun shigo ranar Asabar, ranar shigowar motocinmu, in ba aka san hanya ba, lalacewar mota ko yanayin haɗuwa da go-slow. Lalle a lalace muna sauke mota uku shi na wannan wake, in ma kaka na huɗu, biyar, bayan waɗanda ke aji na ajiya can. Baya gare muna cin waken Sokoto, da shine lambuwan shi waken Sokoto. To yau da gobe sai ya zamanto a haicin wanga dan duk ƙananu na. Baya ga shi wannan na Gombe, wanda ke bi waken Neja ja manyan ƙwaya da fari, sai kuma Maiduguri, shi kuma ƙananun wake ne, muna ce shi uloni, akwai ƙaramar ƙwaya, akwai babbar ƙwaya.
To a yanayin ita wannan kasuwa ta Ilesha, irin wani gurare kuke ciyarwa da wannan wake da kuke saukewa?
Lallai muna ciyar da wurare da dama, don gaskiya hakikanin gaskiya ƙarƙasa kurmi nan da kudu, ƙasashen Yarbawa, kusan in ce babu kasuwa irin wannan wadda ake cin kayan da ake ci wannan kasuwa. Ba don komai ba saboda yawan jama'ar da a gare mu, akwai yawan jama'a. In kun lura da dama, sadda kun ka shigo za ku ga yanayin yadda ake gabatar da aikin ma'adani. To nan akwai ƙauyuka da yawa yadda ya zamanto ma al'ummar da akwai 'yan arewa leburori nan da a cikin babban gari Ilesha babu su ƙauyuka inda suke aiki. To ina gaya ma gaskiya, yanayin kayan da ake hita da su nan cikin garin ga, ba wai magana ranar kasuwa ba, irin jiya a tsakiyar sati abin ya ɓaci. Dan shi yanayin da nake magana, a waken da muke ci tirela uku, shi ƙananan wake wannan na Gombe wuce nan, tunda akwai masu kayan ajiya. Masu kayan ajiyar nan suna hisuwa idan kayan da ake saukewa sun ƙare. Gaskiya ba ƙananan kaya muke ci ba.
To yanzu ga mutanenmu na arewa wanda suke kallo kuma ba su san kasuwar nan ba ko suna son su ji wannan, me za ka ce musu game da zaman lafiya da yanayin hada-hada da kasuwanci a wannan kasuwa ta Ilesha?
Gaskiya zaman lahiya ba mu da ƙalubale a kai ne, sai dai mu Allah godiya, dan ba wata matsala da muke fuskanta dai a yanzu, saboda Allah na taimakon mu da kuma addu'ar da muke yi. Muna jin ƙalubale wasu ƙasashe daban da musamman ƙasar Inyamurai da kuma ƙasashen na Yarbawan wani yanki, amma mu alhamdulillah.
To yanzu wani yana so ya baka kaya ko yana son ya siya kaya a gurin ku, wanne albishi za ku yi wa kwastomomi namu na arewa?
Ba wannan ba matsala ba ne. Duk wanda sai dai da yake mu akwai abu guda, muna da tsanda kaya, kusan in ce duk ƙasar Yarbawa inda ya kai nan tsanda kaya. Kayan mu masu kyau ne, kaya in ba su ta ba masu. Shi yasa ko a kayan Gombe ba ko mi kaya muke ci ba. Akwai Lariski, akwai Abuja Bula, akwai Alƙaleri Onda Bauchi ne, duk suna da wake irin wannan, amma bai hita na Dukku ba. Shi yasa wake sai dai na Dukku ko na Soro tatacce shi muke ci. To duk wanda zai kasuwanci da mu, kayan shi in dai mai kyau ne, a shirye muke. In an nemi mu, insha Allah za mu yi Ta number waya za a iya neman mu ko kuma ta address.
Ta yaya za a neme ku?
Number waya na ni ya ce 090 69 53 77 85, insha Allah anytime.
Suna da sunan kasuwa.
Suna na Ibrahim Sahihi, sunan kasuwan mu Sabo Ilesha Local Government, ko ka ce Sabo Orojo, duk guda ce.
Fatan alheri ga shugabanninku da abokan zama.
Ina wa shugabanninmu waɗanda suka wuce, waɗanda suka rasu, ina musu roƙon Allah ya gafarta musu dan sun shugabanci na gari. Wayanda a gida muna yi tare da 'ya'yansu kuma muna musu fatan Allah ya ƙara musu lafiya da zama lafiya. Mu da muke nan kuma Ubangiji Allah ya ƙara kare mu ya jagoranci sana'ar mu.